جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي صباح.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 24 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 1 ga watan 10 shekara ta 2021, ranar da ake bikin tunawa wai da ranar samun yancin Najeriya ko yancin kan Najeriya, ranar da aka na mayan acaba su kuma ya ce yancin kenan ko. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. A rana ne da muke karatu ci wannan littafi Hadith Salafus Salih fi Tarbiyatul Abna, shiryatarwa magabata na ƙwarai wajen abin da ya shafi tarbiyyan 'ya'ya, na babban malami Muhammad bin Ramzan Ali Tami Alhajiri, Allah ta'ala ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata muna bayani ne dangane da dalilai wanda ke sa yaro ya kauce hanya, dalilan gurɓata da lalacewan matasa. Malam ya lissafto mana wasu abubuwa kamar guda 28, wanda ya ce waɗannan abubuwan sun taimaka ƙwarai ko suna taimaka ƙwarai wajen lalacewan matasa maza da mata, tun daga rauni na tarbiyya har zuwa yanda ya zan duniya ta zan a tafin hannu, wato ana globalization ne ko duniya a tafar hannu. Wannan kasancewar duniya a tafin hannu ya taimaka wajen lalacewar matasa. Allah ta laka shetar da mu. Wannan gabar maka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuma kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce al-asbabul a'ida lin-nafsi al-hadathi ala wajhi al-ijmali. Kun ga nan ya kawo abubuwa guda 10 ko guda 28. Ya ce mafi yawanci waɗannan abubuwa 28 su suke sababar da gurɓata da lalacewan yara. To sai ya kasa waɗannan dalilai kashi-kashi. Kashi na farko sai ya ce akwai dalilan wanda daga cikin dalilan matsalar suna komawa ne a tunani ko a kan shi karan kanshi matashin, wato shi ya jama kanshi, wato shi ne ya sakaci da wasu abubuwa ko ya bar wasu abubuwa. Shi ne ce al'asbabul a'ida, wato dalilai wanda suke komawa linafsil hadasi, a karan kanshi shi matashin, ala wajhil ijmal. Malam ya ce zai kawo waɗannan matsalolin ko sababba ɗin a fuska na dunkule, sannan wasa ya ati tafsilaha, kuma bayanin su filla filla zai zo insha Allahu, wa ilajuha, bayan ya faɗi matsalar kuma sai ya kawo maganin shi. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Abu na farko ya ce da'afi muraqabatillah, rauni na kula da kuma jin tsoron Allah. Duk lokacin da aka ce babu tsoron Allah to komai zai iya faruwa. An ce wato rashin tsoron Allah wato shine mabuɗin kowane sharri, kamar yadda shi kuma tsoron Allah shine mabuɗi na kowane irin alheri. Idan aka ce mutum baya da taƙawa, to duk abin da ka sani wanda ke sa mutum ya zan nagartacce to ba zai samu ba. Taƙawa, jin tsoron Allah shi ke haifar da tausayi. Jin tsoron Allah shi ke sa a ji kunya. Jin tsoron Allah shi ke sa a yi mutunci. Jin tsoron Allah kuma shi ke sa a yi taimako. Wannan idan ya zan mutum baya da shi to ko menene aka ce ya aikata ba za ka yi mamaki ba. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka idan aka ce matashi ya rasa jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba zai ji kunyan kowa ba. Wannan kuma zai ba shi daman ko menene ya aikata gaba gadi ba tare da yana shakka ko yana jin tsoron kowa ba. Abu na biyu akwai alghafla, shine rafkana, shagala. Kawai mutum ya zan baya da manufa a rayuwa.
Sai dai kawai idan gari ya waye ya samu abin da ya sa a baki, ba zan ce bakin salati ba dan ba salatin ma yake ba. Ya samu abin da zai sa a baki, ya fito inuwar ƙofar gidansu ya fara ƙididdige motocin da ke wucewa, ya fara ƙididdige masu kuɗin anguwa. Ana nan rana ya taso ya cimma inda yake, sai ya sake komawa ɗaya ɓangaren. Ka je in za a fita ya ce a dawo lafiya, idan an dawo ya ce barka da zuwa. Shi kenan baya bai san wato baya da wani tattali a rayuwarsa. Sai idan rana ya tsala, wato akan ce hantsi ya bi bilu da yi ko, sannan sai ya koma kuma ya ga wani irin ƙoƙari ne mai gidan yayi ko wace irin ƙoƙari ne mama ta yi. Idan an yi abu mai daɗi ya sha, ya ci, ya sha, ya kat, ya landa kwana. Idan ba mai daɗi ba sai ya yi tsaki ya tsine ma abincin tukuna sannan ya ci. Wannan gafalalle kenan, wanda bai san inda aka sa ba, bai san wato inda aka dosa a rayuwa ba. Allah ta'ala ya kare matasanmu barin irin waɗannan ɗabi'a. Abu na uku akwai tarko sala, barin sallah. Idan aka ce mutum bai sallah ko me zai iya yi? Shi yasa kuke kallo wato ibada na farko da Allah ta'ala ake fara bawa screening ɗansa ranar tashin kiyama, in dai aiki ne tsakanin bawa da Ubangiji shine sallah. Idan mutum ya kiyaye sallah to ana sa ran da yawa daga cikin abubuwa da ake na ba daidai ba, idan ana sallah yau da gobe wannan sallah zai taka mutum birki. Allah ta'ala yana fada wato inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Idan dai ana sallah irin sallan da annabi ya ce a yi, to sallan nan tana hani akan aikata alfasha kuma tana hani akan aikata munkari. Shi yasa idan kana sallah kaga ba abin da ke raguwa cikin miyagun ɗabi'unka, ba abin da ke raguwa cikin abubuwan da kake na saban Allah, to aka ce ka binciki sallan, domin sallar tanha anil fahsha'i wal munkar. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Saboda haka idan aka ce mutum bai sallah ko me zai iya yi? Ba ku ga mutanen nan idan an kama su ba aka ce kai musulmi ne, sai ce eh shi musulmi ne, ko ba gane ba? Kana sallah zai ce nakan yi wani lokaci. Karanta Fatiha sai ɗauko kusurwan gabas ya haɗa da na yamma, ko ba gaba ne ba? Bai iya ba. Saboda idan aka ce mutum bai sallah komai zai iya yi. Shi yasa sallan nan da kuke gani mu ba shi muhimmanci. Yaran nan da suke zuwa sallah mu rinka ba su courage, mu rinka ba su ƙwarin gwiwa, muna saita su in san abin da ba daidai ba, muna yi musu faɗa, muna sanya su akan hanya, mu daina kora su muna hana su zuwa masallaci sai su tafi wajen bungalo. Allah ya kare mu. Sannan abu na huɗu wato a tasarrubu dirasi, lokacin da aka yi sakaci da neman ilimi da ƙurciya, shi ma na ɗaya daga cikin dalilan da ke sa mutum ya lalace. Da yawa idan mutum bai nemi ilimi yana yaro ba, bai nemi ilimi yana ɗan ƙanƙani ba, idan aka taso matsalar da za a fuskanta ko islamiyya, ga malamai islamiyya nan ku tambaye su, sai zai da yaro shekaran shi 10 bai iya fatiha ba, bai san a ba, bai san ba ba, bai san ta, bai san sa ba, ka sa shi aji ɗaya ya gansu gandandan hakan nan, ka kai shi manyan aji bai san komi ba, ko ba ne ba? Ka buɗe masa aji kwamitin ya hana su zuwa, ba za a ban da za su. To shi yasa yaran nan da suka buɗe ido suke ta zuwa karatu, ana karatu tsakanin magariba da isha suna zuwa. Wasu ma iyaye masu himma da ƙoƙari suna siyan ma yaran littafai. Sannan kuma idan an buɗe hadda na bayan su bahi ka gansu, na tsaka na lokacin hantsi ka gansu, idan an buɗe majalisin ilimi ka gansu, idan za a yi muhadara a tasa su aje da su. Wallahi wannan shine mafita. Idan suka ɗanɗani garɗin ilimi tun yanzu, suka saba da zuwa makaranta tun yanzu, to ba abin da zai raba su da karatu ko da bayan sun girma. Na fata mun gani. Amma idan yaro ya taso shekara 5 bai iya ba ba ta ba, ya kai 6, ya kai 7, ya kai 10, to matsala ne, kamar yadda nake faɗa satin da ya gabata ne. Yanzu rayuwarmu duk yaron da ya wuce JS3 bai san inda ya sa gaba ba na karatun addini, karatun addini bai zauna a zuciyar shi ba, ba abin da zai koya na addini. Ko ba haka ba ne ba? Ku lura yadda duk boko ke cinye rayuwar namu. Ana nan da dai da ko kafin ka shiga boko sai ka yi sauka, ko ba haka ba ne? Sai ka yi sauka tun daga abin nan sai ka gama, ka zo ka fara karatun littafai, sannan a sa ka a makarantar boko. To yanzu bokon gaba ɗaya ta cinye lokacin islamiyya, ta cinye na komi. Duk ya je makarantar ba zai dawo ba sai 4.
Mai dawa da warke nan wani sai ƙarfe 6 in ya da zai da ɗan karan assignment. Malamin mathematics ya bashi, mai Ingilishi ya bashi, mai lesson education ta bashi, ko ba haka ba ne ba? Yana assignment yana bacci. Hakan nan zai kwanta da safe a salatin makara, ana sallan a salatu an fara harman zuwa can ne sati da haka dai sai ga commitment nan. To idan ba an samu hazikar uwa, an samu uba mai manufa ba, yaro sai ya taso bai san bihim na addini ba. Shi kuma duk lokacin da aka ce Allah ya naɗa muku shugabanni ba su san karatun addini ba sai boko, to matsala ne. Shine matsalar Najeriya a yau. Mafi yawancin shugabanninmu ba su da manufa ta addini, ba su san addinin ba ma, ballantana in ka ce ittaqillah ya ji cewa abin ya dake shi a cikin zuciya, dan bai san Allah ba. Na biyar, wato musahabati as-sayyi'in al-ashrar, abota da mayagun abokai wanda suke asharare mutanen banza. Adal mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarin yaktadi. Wato duk karkai tambaya game da mutum, idan kana son ka gane waye mutum to duba abokin shi. Wato manzo Allah ce masalul jalisus salihi wal jalisus su'i ka hamilil miski wa nafihil kiri. Misalin abokin zama na banza da abokin zama na kirki, annabi ya ce kamar misalin mai sai da turare ne da bai hura ziga-zigi a makera. Mai sai da turare ko dai ya baka kyauta ko kuma ko dai ko ya baka kyauta ko ka sa kuɗi ka saya, ko kuma dai ka tashi kana kamshi. Idan ka je makera inda ake ziga, to ko dai ka tashi kana kauri ko kuma ma ka tashi da babban a kona maka riga. Manzon Allah ya fi kowa iya ba da misali ko sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gani. Saboda haka waɗannan peer group ɗin suna taimakawa wajen lalacewan yaro. Shi yasa idan yaro ya riga ya saba da abokai, an fahimci inda ya fita gida ko ya kaɗu da wani zai samu matsala, ɗabi'an shi zai lalace, to abin da ya kamata ya sai ya ƙoƙarin raba shi da mutum. Ina fata mun gani. Ko kuma ma in abin ya ci tara, a raba shi da gidan, a raba shi da anguwan, a raba shi da garin, a raba shi da ƙasar. Dukkan waɗannan matakai ana bi wajen wato tarbiyyar yaro. Allah taimake mu. To yanzu rayuwar da muke ciki, kowane anguwa ka je akwai wannan peer group ɗin, kowane family ka je akwai wannan peer group ɗin. Haka ne ko ba haka ne? Hatta ka lura irin anguwannan nan da sukan je keɓe su ce sai wanda suka sani, sai ma yau gobe yau da gobe, ai wake ɗaya shi ke ɓata me? Shi ke ɓata gari. Shi yasa ko dai mu tashi mu ba da gudunmuwanmu wajen samar ma kanmu tarbiyya, samar ma 'ya'yanmu tarbiyya, ko kuma a'a gidan kowa ya lalace, kowa ya rasa sukuni. Allah ta'ala ya gafarta mana. To sannan abu na shida, as-sahar li sa'atil mutaakhira min al-layl. Haka nan wato as-sahar, raya dare. Idan an ce raya dare ba da ibada ba abin da ake nufi ana, wato abin da malam yake nufi, mutum ya kashe dogon dare yana can waje, yana me, yana fira, yana shan shayi, yana fira wai da sunan ana zafi, da sunan ana kaza. Ƙarfe 9, ƙarfe 10, 11, 12, sha ai ashe ba 13, ƙarfe 1, ƙarfe 2, matashi yana ƙofar gida. Dan Allah me yake yi? Ko ba haka ba ne ba? Ban gane a da ba. A da ne ake kai ƙarfe 1 ka fito an jima ka sha labari. Kun gane? Musamman ma yanzu da gari ya dan canza sai ka ji ya ce zafi wallahi, kaga katon matashi da gajeren wando, ko ba ga wani ƙirji duk gashi yana yawo anguwa, an magana ce za an jima nan yana dan ganin wata kaza ta yi dan kwana, shi ma sai ya kwana. Bayan Allah da yawa suna son su kiwo, yaran anguwa sun hana su yin kiwo mana. Can ana satan cokulan mata, yanzu har kwanonin girki ana sacewa. Tukwanen girki. To abu na bakwai, wato itiyana amakinin mashbuha, zuwa wuraren shubuha, wuraren da ake sanya, wuraren da ake lalata yara. Wani lokaci shubuhan nan da sunan addini, wani lokaci shubuhan nan da sunan rayuwa, ko ba ga wani ba? A tara mutane ana musu wazi, ana sanya su akan hanya, ana ba su kare. Wuraren shubuhan nan zai iya zama hatta wuraren da ake tara mutane ake karanta musu tatsuniyoyi irin su samar kandin nan da sauransu, ko ba haka ba ne? Ta ba su tatsuniyoyi, ana ba su labarukan wasu waliyai wanda mutane suka tara, wanda mutane suka abin nan. Cikin wannan waliyan har akwai irin su Muhammad al-Hadari ko? Eh, waliyi ne saboda tsaban karama. Wata rana ranar Juma'a, kuna jin magana nan ko? Ya je mimbarin Juma'a zai huda ba, aka ce duk garin shi ake ji kawai.
Hukan mimbar ya ce ayyuhan nas, ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alaihi salam. Ya kuma wali ce ya ku mutane, na tabbatar muku ba ku da wani abin bauta sai shaidan, kuma ya ce alaihi salam. Masu abu da ce kai ne baka gane ba, shi yana da ilimin baɗi ne. Allah ya shirya da mu. To shi ma haka nan wuraren shubaha, wuraren da ake taimaka ma yara wajen wasanni, wajen ƙwallo, wajen kaɗe-kaɗe, wajen waƙe-waƙe, wajen kaza. Rannan nake ba ku labari akan hanya na zuwa masallaci, kullum nakan ba ku labaran nan. Na makara zan zo masallaci, ina saurayi sallar asuba sai na ga an gama ƙwallo. Shi ogan wato kocin kenan ko shi koca din ya tara players din yana musu huɗuba, yana musu wa'azi, wa huwa ya'izuhu a daidai ƙofar gidanka ya Musa. Tara shi ya ɗaya daga cikin su ya ce ya tada shi a tsakiya, ya ce kai Ali, idan baka daure kayi ƙwallon nan yanzu ba sai yaushe? Gashi Allah ya maka baiwa, idan ka riƙe ƙwallo a kafa ba mai iya kwacewa, amma kana wasa da ƙurciyanka. Allah ya kyauta. To sannan abu na gaba na takwas, annadru wa sama'i lima yasiri wa sama'i lima yasiri shahwa, kallo da sauraron irin abe baɗan da ke wato motsa sha'awar mutum. Shi ma duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda ke duk suna dawowa ne ga shi yaron shi ya ga dama. A ba sai ka kalla ba, ba sai ka saurara ba. To ku dubi irin batsala da sauran abubuwa da yake turowa ta wayoyin nan, manya-manyan wayoyin nan masu zafi da suke hannun matasa. Ko ka shirin kallon batsa, ko ka shirin sauraron batsa, ko baka so ba, ko baka shiri ba, za a turo maka. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka shi ma kalle-kallen irin waɗannan kaga abu ne wanda yake yana komawa ga shi matashi ya cutar da shi. Sannan na tara, wato tanasiyatu mimman yakunu, mutum da gangar ya manta wai shi daga ina yake. Sannan wa ila man yantami, kuma zuwa ga wasu ne ake jingina shi. Wato da yawa muka manta asalinmu, da yawa yaran da zaga sun lalace. In ka duba tarihin gidansu sai ka ji babban shi wanda ya kafa gidan wani mashahurin malami ne, wani mashahurin mai taimako ne, wani mashahurin mai jin kan al'umma ne. Ko ba ga wani ba? Sai mutum ya manta wannan asalin sai ya koma kawai, musamman mu jaraban ba kawai dai kawai sarauta ne. Yaro da ya taso sai ga ya ja kunne biyu, shi ma shi ba dan gidan suwa ne. In an ce shi ba dan sarki ba ne ko shi ba dan wane ba ne, ya ta bala'i. Tarihin ƙarya da gaskiya duk ya haddace. Su sarakunan can tilka ummatun qad khalat, ko ba ga wani ba? In sun yi kirki za su tara, in ma rashin kirki suka yi za su tara. Kai ka taba ganin sarkin da aka yi jahili? Kaga gida ɗaya ana kowa na son a ce shine wane, shine wane, wa da ƙani da abin da ana abin da ko ai ba maganan kuna ka a'a. Wato ana cewa wai shi matashin gaske ba shine wanda yake ce babana wane ba ne, ba wanda ya sai kan ce ni kaza ne, ko ba ga wani? In kuɗi babanka ke da shi in ya mutu ba ba naka ba ne ba, kuɗin ku nawa ne? Da yawa ba sai kana tunanin ya bar kuɗi ya bar kaza sai ya mutu idan ka raina fata ba, kaga duk an gama raba kuɗin bai taka kara ya karya ba, ko kuma duk an gama kaga ashe duk kuɗin bashi ne ma. Kawai ka tashi ka nema kanka kai ilimi. A daina mantawa, idan asalinku karatu ne ya kamata ka zama ka rinka karatu. Duk wanda za ga yana alfahari da iyayen shi, iyayen nan fa da abin da suka yi shi yasa ma sunan su ya wanzu, ko shi yasa ake girmama su, shi yasa kake sha'awar a ce kai dan gidan su wane ne. To wani sai ka ga mutum gashi nan in ya aikata wani ta'asa aka ce dan wane ne, sai ka zauna sai ka ce la ilaha illallah, yanzu kai dan gidan su wane ne? To me ya kai ka sai wai kaddara. To ya kamata irin wannan mai ranka maka ko ɗin ka ranka tunani, to yanzu gidanku, yanzu ka ɓata rekod ɗin gidanku kenan. An kama ka kayi sata a anguwa, ana faɗin sunan mahaifinka ya rasu, ɗan gidan wane ne? Yanzu dan Allah ka kyauta mishi? Ku bani ansa. Ko da yake ba mai yi ana ai. Haka nan kasratul khuruj min al manzil bi ghairi haja, shi ma yawan fita gida ba wani dalili. Asali abin da ya kamata zaman gida ne fa ba fita ba. Tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace aljanna ta yi daɗi ga wanda ya iya mallakan harshensa, gidansa ya wadace shi. Amma ka falle Gari na wayewa ka samu koko, ka samu abin da ka sa a baki, ka fita kenan, ba za a sake ganin gaba sai ka zo da cin na rana. Idan ka ci ka sake fita sai kuma na yamma. Wani irin matashi ne wannan? To sannan abu na gaba, wato almizah bima yakhil, yawan barkwanci da ba'a irin wanda yake wuce wajen nan har ya rinka mai da mutum, ya rinka zubar da mutuncin mutum. Za ga akwai cikin mutane akwai wanda yake shi dai har tonan shi ake yi, ko ba haka ba ne ba? Ce ni na ga kana abin nan ne, ce wallahi safarin ne a jikina, ba ga ina sama ina ƙasa ba. A za ku yi wannan magana ko? Ko sai a ce na ga wannan abin kamar da ƙura ce yaƙin Badar aka yi. Ba za ku ga har tonan su ake yi. To irin waɗannan shi ma duk wasu abubuwa ne wanda tun kana yin shi da wasa sai zame maka jiki, sai zame maka jiki, sai zame maka ɗabi'a, ka zan mutumin banza kawai baka sani ba. To sannan mushabahatu alal batil wal fisq, ƙoƙarin kamanceceniya da mutanen banza fasikai. Kana ɗan mutunci, abinda musulunci ya ce idan aka haife ka ranan 7 a aske maka kai tal, a share maka dattin kan nan gaba ɗaya don ka zan mai ƙwaƙwalwa, ka zan mai tunani, ka zan mai basira. Aka ce idan an zo askin ka a rage wani ɓangare a bar, a'a, a daidaita kan gaba ɗaya. Amma kai da girman ka me ke faruwa? Ɗazu nake ganin yara, wai yanzu yara har ƙunshi suke maka, ka ga an raba kai biyu, nan an dainin nashi da blue, nan kuma an yi shi da green, nan an yi shi da kaza. Wai kuma abin nan zara in har magana ce baka sunan shi Abdullahi, eh Abdullahi ba Abdullahi ba. Riganka irin na arna, tafiyanka irin na arna, maganarka irin na arna, komi naka ka saki al'adanku wanda yake ba su kyau. Kuma iyaye an sa musu ido saboda ana son su kawai. Ni abin da nake cewa har yanzu dai ina kyauta zaton dai tunda muna ƙaura ne, bari in ba da misali a ƙaura. Ba na jin a ƙaura akwai matashin da uban shi zai kira shi, ya kira wanzami gode ya zo aske mishi wannan askin banzan, ya ce wallahi babu baka isa ba. Ba na jin akwai wannan har yanzu. Abin da yasa na kawo wannan, me ke faruwa? Ga ka kai kullum a masallaci, ko ba ka ba ne ba? Ga ka wani lokaci ka ringa ganin da ta wannan namu, wani idan ya fito ba ma babbar riga sai ya ringa jin kamar ya fito tsirara, wani ba zai iya fitowa ba hula ba. To amma me ke faruwa? Shi wannan da kake fatan ya zama magajinka bayan baka, wanda akan ce wane wane wanan nan sakan ɗin name ɗin nan kai ne ake kira, kai ne uban shi. Amma me ke faruwa kake barin shi da irin wannan shigan banzan? Kuma ya zo ya wuto ɗaki gaba gadi, ya ɗibi waku ya ci abin shi ya gaba, ko ba ka ba ne? Ai idan tun da ka ce je aski yaƙi, ka ce ya daina sa, ya daina shigan banzan nan yaƙi, ko ba ka ba ne ba? To shikenan yanzu ba haka za a yi ba, kiran wanzamin za ka yi, ko ba haka ba? Ko ka ɗauke shi ku je babin salon nan, ka sa shi a gaban moto, ko ka sa shi a baya mashin, ko ka riƙe hannun shi, sai a yi mashi talkwabo ka koma gefe. Ni dai na san ko za a samu wanda zai ce baba baka isa ba, to wallahi tallahi ba za su wuce kashi 5 cikin 10 ba. A'a wai misali dai, mu sa su da yawa. A'a wai misali dai. A'a kashi, ai ba kashi 5 cikin 10 ba nake so in ce, wato kashi 5 cikin 100 nake so in ce. Afwan. Kashi 5 cikin 100 nake so in ce. Ko ba haka ba ne? To ashe kaga da yawa shigan da yaran suke yi, yaro yana tafiya yana bonsin, wandan shi ya nade a ƙarƙashin takalmi, yana ans down. Ashe kaga ashe akwai gudunmuwa da iyaye za su iya ba da wajen hana yaran nan. Ashe kaga iyaye ba su wazifar su kenan, ko ba haka ba ne ba? Idan yaron gidana ya zo da irin wannan sai kai Abdallah je kai aski, ya ƙi, ce zo nan. Ya zauna ce aje a kira godiya, ko wanzamin hayan nan Aminu zo.
Aske shi, aske mishi. Ina fata ina mun gane ko? Ina kyauta zaton yayyawa ya ga na yi mishi haka, gobe ya na ga mishi haka zai gani. Duk da yake an ce akwai abin da yaran suke yi yanzu, wani abu da suke mata suke cewa idan ka ga yaro yana yawan sa hula a gida, to akwai wannan shegantakan a kai. Su ko mata aka ɗauki wani jaraban ƙaunan ƴaƴa aka sa musu. Yaron yana yi, idan zai shiga gaida baban shi sai ya sa hula. A ustazance kuma yanzu ga gemu ana bari, gemun kuma yanzu ba gemun Allah da annabi ba. Shi ma wai yanzu ashe gemu akwai wasu arna can da ake suke fashion da gemu, ko ba ne ba? Shi ma sai ya bar gemu. Kai kana cewa yaro ya samu yaro sunna sak, ashe shi da wani wanda yake koyi da shi can ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To dole ne wato iyaye sai an rinka zama da yaran nan, kai asce kan nan, ciro wandan nan yanzu ka bani, ka je a cire ta a mai da ita nisfu sak. To sannan akwai wato abu na gaba, hayatul la mubala, wato zaman yar marna. Attachment shi ma hakan nan, su ma mata ka rinka ganin su da gashi, ka rinka ganin yarinya tana bleaching, an haife da kai ka san cewa wannan fatan ba fatan jikinta ba ne na asali. Kana nan kana shirme, kana wanke budurci ne, ba wani wanke budurci wallahi. Ka za ko wani abu da yake cewa wanke budurci, idan yarinya ta fara girma sai ta fara sheƙi. Ha, to ana rinka sa ido akan irin waɗannan, Allah ba mu ikon gyara. Akwai hayatin la mubalat, shi ma zama rayuwa ce ta yan marna, zaman yan marna, ba sa son sa ido, wai shi ba ruwan shi da kowa, bai mu'amala da kowa, shi radical ne, ko kuma abin da aka ce comrade ko. Akwai na 14, tadhiyul awqat, bata lokaci, tozarta lokaci. Mutum ya kashe dare yana chatting. Na zauna da wani mutum wallahi a Sudan, idan ya dawo makaranta, yana da karatu masha Allah, aka ce maka dare ya yi irin ƙarfe 10 nan ko 11, zai fito da dadduma ba kai ka ce sallah zai, wallahi zai zauna ya kalli gabas, in ya fara chatting wallahi sai ƙarfe 4. Ni a wajen shi ne nake kallon, naga wani abu da ya na daɗe ina mamakinsa. Wato yana magana da budurwa, yana magana yana waiwai kaman irin yana kukan nan, wai kai sai ƙarfe 4 ana kiran sallan farko zai kashe waya, to daga nan kuma zai kwanta sai safe. Daga nan za a mai kwana ɗaya, ce wallahi sai ka yi sallah. Kuma ɗan Najeriya ba Kano, an tura shi karatu. Abu na 15, wato adam idraki a waƙibal umur, wato rashin lura da ƙarshen al'amura. Me wai ku rinka lura dan Allah, yaran nan da suke shaye-shaye da suke tsotse-tsotse, wai ba ku lura da ƙarshen mashaya ne? Ba a lura ne? Ka lura ko a zati, a sifa, a can jiki, ka ga yaro kyakkyawa fari tar yana fara shaye-shaye, ga ya fara roɗe-roɗe, haƙora su dafe, leɓe ya lalace, ƙyasfi ba gara ba dalili, ya ƙanjame ya bushe. Ko ba a lura ne, ko ba haka ba ne? Wani ƙarke ya haukace. Na taɓa ganin wani mutuwa da bai taɓa ganin mutuwa irin wannan ba a juji, irin waɗannan mutane a juji nan wajen boda ɗin nan. Shi ya tashe ne koman lalatan, in dai kare ya gagara shi aka kira shi zai sarrafa karen nan. Karen ya ajalin shi, ya cije shi, ya mutu yana haushi a juji. Wai kai baba baka ganin irin wannan ne? Ai gani ga wani an ce ya isa wani tsoron Allah. Mana ga kallon a haƙiba. Wani mai zuwa masallaci mai biyayya ga iyaye kaga ya mutu a lalace.
Wani mai zuwa masallaci, mai zuwa makaranta, kaga ya mutu a walakance. Ka dubi duk mai ibada, idan Allah ta'ala ya tashi karɓan kwanan shi, ku lura da yadda yake mutuwa. Raman da yana muke magana rasuwan Dr. Tukur, Allah ya ji kanshi. Bawan Allah nan tare da matsayin da ya kai a rayuwa, in dai za a yi karatu tsakanin magaraba da isha a masallacinsu da shi ake yi. In ma za ta kama sallar ta riske shi, misali da zai zo nan ya sallar magaraba zai ce ga ana karatu, tsayawa zai yi. A ran da zai rasu sai da aka yi karatu tsakanin magaraba da isha da shi. Ya koma gida ƙarfe 9, ya rufe gidansa, kaga ya budo ƙofa, sai na za ka ya ce na ji ana sallama da ni ne, ba kowa. Ya buɗe ƙofa, Dakta ina za ka ya ce ba ku ga ana sallama ba? Aka ce ba kowa, ba wani wanda ke sallama. Yana komawa ɗaki sai mutuwa. Ko lokacin da ya canza jiki yake abin nan zai mutum shine ku bar ni in amsa, wa alaikumus salam, la ilaha illallah, da shi ya mutu. Yanzu kun ga duk mutuwan ya burge kwai. Amma da na ba labarin wanda ya mutu a juji, na ga fuskokin ku ya canza. Me yasa kuka, me yasa? Na taɓa sauraron wani wa'azi da Malam Haifan yayi mai suna Damuwa, in za ku tuna wa'azin ba rikicin Jos. Yana ba da labarin mutuwa, sai ya ba da labarin wata waƙi'a da ta faru da wani bawan Allah. Yace za su wuce ne shi da mahaifinsa, sai ga alaman ana zaman karɓan gaisuwa, sai ya ce Abdulrazak ɗan tsaya mai waɗannan ta'aziyya. Yace suka yi fakin da moto, shi ke jan mota. Ce suka je, yace muna gaishe su kamar suna jan haushin mu. Ce bayan sun yi gaba, ya ce baba me yasa mutanen ne? Ce kai a dai kai matsala. Suna gaba su ga wani mutum a gefe suka tsaya, ce malam muna ce rasuwa aka yi ana. Yace eh rasuwa aka yi. Ce mun ga muna ta'aziyyan ne ko mutuwa ne da ke? Sai ce ai mutuwa ne da ban takaici baba. Yace me ban takaicin? Yace shi mamacin da ya rasu, shi tun daga ƙurcin shi duk wanda tije da ya taso a garin nan ya san shi cewa wato baya sakaci da silma, har ya zama oga. Ko mu ana layi yana zuwa aka ce ga wani nan, sai a ce baba ya zo, sanda zuwa baba, ba karɓan kuɗin shi, ba a dakatar da shi, ko waje ya cika in ya zo shi yana da permanent seat. To ana cikin kallon fim, mala'ika ya sadado, an yi wani abin burgewa a fim, an yi ihu, an ɗaga hannu, ɗaga hannun nan da ya haka kawai mala'ika ya zarara. Ya ce shi ne iyalan suke takaici, babansu ya mutu wajen asalama. Ya ce lalle dole su takaici. To man shaba ala shay, man shabba ala shay, ko man shaba ala shay shabba alai, ko man shabba ala shay shaba alai. Kai kenan baka da wani zuwa sai filin ƙwallo, sai gidan kallon, ka mutu a wajen kallon ƙwallo. Wanda ke sai ya mutu a gidan kallo ya daga hannu, wanda ke sai ya mutu a masallaci ya daga hannu. Ka gani ko? Allah ya sa masu da imani. To shi yasa ittaqullaha haka tuqatihi wala tamutunna. Baka san lokacin da mutuwa za ta zo, baka san ina za ta zo ba. Ko ba haka ba ne ba? Matsalan kenan. Ballantana ka ce akwai dan sauran time za a tuba. In kana kallon su turaki ne yan shekara 80 suka cancanci mutuwa, ɗazu wani ya mutu ɗan shekara 10. Ko ba haka ba ne ba? Kuma wani abun da zai baka mamaki da mutuwa, ko da yake ba abun mamaki ba ne, sha'awa zan ce, ba mutumin da ya fi ƙarfinta. Ko wancan yana cewa da mutuwa tana da mukangare ne, da lamaruzu bai bakanci lahira ba. Sannan alkhawt wal amal fi kulli shay aw tadakhulihi fi ma la ya'nihi. Kutsawa da aiki, mutum yana son ko ina a ce da shi komi da ruwanka, da abin da aka kasa da shi da abin da ba a kasa da shi ba dai ba a kasa da shi ba, amma yana son sai ya kwashi.
Wanda galiban abin da ke haifar ma matashi wannan shine su neman suna. Ina fata mun gani. Shi ma duk waɗannan yana taimakawa wajen duk dalilai ne wanda ke aida la nafsi alhadas. Sannan akwai as-safar lil kharij, yawan fita, yawan tafiya, ba shi Kano, ba shi Katsina, ba shi kaza, ana nan sai mutum ka je shi Kwatano, ana nan. Shi ma duk waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen lalacewan yaro. Sannan at-tafkir fi nishwatin lahza, at-tafkir yawan tunani, yawan tunani irin na sha'awa da kuma irin na burgewa da mutum yana son ya ji shi dai shi ya ɗaran masa'a. Sannan ihmal al-a'mal salihah, sakaci da ayyukan kirki, sakaci da ayyukan kirki. Idan aka ce wannan aiki na alheri ne, aikin kirki ne, wato la tahqiranna min al-ma'ruf shay, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace inda aka ce wannan ma'arufi ne, kar ka raina shi, kada wala ka walakanta shi. Yace walau an talka akhaka bi wajhin taliq, ko da ka game da dan uwanka ka saki fuska, annabi ya ce kar ka raina wannan. Ga ashiya nan tafe a idanunmu, abubuwan da suke ƙanana, idan muka yi riko da shi sai Allah ta'ala ya sanya rayuwar mu ta yi albarka. Ka tashi da safe ka je ka ce baba ina ka kwana lafiya, mamakin an tashi lafiya, akwai wanke-wanke ne, akwai so, akwai kai nuka ne. To sannan hubbu tamalluk bi ayyi wasila, haka ne? Mutum ya sa sanya mallaki abu ta kowane hanya. Akwai wani karin magana da Laraba suke wai menene suke cewa?
Gaya tuharrirul wasila, yawa shi ne kana magana wai alghaya tuharrirul wasila, wato kai dai ka kai ga manufar wannan, in dai za ka kai ga gaci to ko ta kowane hanya ne aje kawai ibahiyya. To shi ma waɗannan dukkaninsu suna taimaka wajen lalacewar yaro. Daga lokacin da yaro ya ƙi sana'a kuma yana son ya sa riga, yana son ya sa shadda, kaga zai iya yin ƙwace, zai iya yin fashi, zai iya yin sata, haka ne ko? Yaro ya ƙi sana'a ko ya ƙi karatu, amma da ya gama sanda ya ce with time. What time kenan? Ko which time kenan? Duk wanda ka gan shi da wani abu yanzu da yawa wanda zaka ga yana ɗan kamfan ka shaliyan shi a yanzu, inda zaka tan bincika ka ji irin gwaraman da aka yi lokacin da sai kai mamaki. To amma mu tsaban son jin daɗin ne kawai, amma ba mu son wahala. Kaga aljununu fununu, taka haukar kenan. Sannan na 21 ya ce ishba'un nafs wa itaha kullu ma turid, ƙosar da rai da kuma mutum yana son duk abin da zuciyar shi ta raya mashi tana so ya ce sai ya bata. Dukkan waɗannan wato asbab ne al'a'ida li nafs alhadas, dalilai ne cikin waɗancan 28. Malam ya ware waɗannan guda 21, ya ce duk idan ka duba su suna da alaƙa da yaro, in ka ga lalace to shi ya ja saboda waɗannan abubuwan. Muna fatan Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da matasanmu. Wannan hali da ake ciki a wannan ƙasa Allah ta'ala ya fitar da mu. Za mu tsaya nan, wannan kenan. Abu na biyu jama'a, shekaran jiya na yi faɗakarwa, ba laifi in maimaita ko in ba, wato an shiga cikin wani yanayi, ko in ce an ƙara shiga cikin wani yanayi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayi.
Domin samun shirye-shiryen wannan Tasha.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙaraurawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon
Baiwa ka kai matsala kaga ana magana a rabu.
Maka azaba.
shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya son ka.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
To suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aikin.
Ne ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.